Barkanmu da wannan lokaci mai albarka daga gidan wannan talabijin Al-Ansar TV a cikin wannan shiri na tambayoyinsu da amshoshinsu tare da Sheikh Idris Yunus. Muna ma malam barka da zuwa.
Na'am, barkan ku da.
Malam mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum, ina da tambaya. Ya ce muna da makwabta suna kiwon tsuntsaye, sun hana mu shanya kowane irin abinci, yaya za mu yi da wannan lamarin?
To, babu laifi ta a shari'a idan maƙocinka yana yin wani abu wanda yana iya zama illa gare ka. To, na farko dai ka fuskance shi, ka je ka same shi ka ce to abubuwan da kake kiwo mu sun zama mana illa a rayuwa. Wannan babu laifi, ku tattauna tare, wanda kuma shi ya fi alheri. Idan tattaunawar ta zan bata samar da ɗa mai ido ba, ita kuma shari'a ta ba da dama a kai ƙara zuwa hukumar da ta dace domin ɗan adam ɗin ya samu sauƙi a rayuwarsa. Domin daga lokacin da yake kai kana da gida kuma dole ka shanya ɗan abubuwa abincinka da sauran, to shi kuma tsuntsayensu za su zo su shinye. Kaga kai kuma yana cikin abubuwan da a matsayinka na ɗan adam ya kamata a ce ka ɗauki mataki matsayinka na mutum. Da haka ita shari'a ta ba da wannan dama na wato ainihin ɗan adam ɗin ya je abin da ya kamata yi, ya nemi hukuma ya musu magana, amma kafin hukumar ya tabbatar an samu zama an tattauna.
Na'am. Masha Allah, mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya kai malam gida lafiya kuma.
Na'am.
Ya ce malam, ina so ka ja hankalin waɗanda suke cewa wai Ubangijin Allah maimakon Ubangiji Allah.
To, ina kallon wala Allah ko wajen Hausar tasu ce, ba suna nufin wai Allah na da Ubangiji ba.
Na'am.
Wani lokacin ya kamata mu riƙa fahimtar maganganu na mutane. Na farko, in kai kana jin Hausa sosai, wani ko ba jin Hausar, wani kalmomi da al'umma suke faɗa za ka zo ka samu misali kalmomi ne waɗanda yake suna da ɗan muni, amma dai ba wai yana nufin wannan munin ba. A idan ka fassara ta a wato ainihin yaren Hausan da ya dace, sai ka samu cewa kamar shi ya aikata kuskure ɗin. Ina fata an fahimta. To da haka abin da ya fi dacewa shine a kalle su, a koya musu ita mai Hausar, su fahimci ba Ubangijin Allah ake faɗa ba, ana faɗin cewa ta ainihin Ubangiji Allah ake cewa.
Na'am.
Wannan wani abu ne da ya dace.
Na'am. Allah saka mana da alkhairi. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ce me hukuncin mutumin da ya sake matarsa kuma ya mai da ita, amma ita kaɗai ya sanar da ita, amma lokacin da zai mai da ita ya ce ita kaɗai ne ya gaya wa, bayan ta koma har sun samu mu'amala na auratayya tsakaninsu, kuma da aka tambaye shi daga baya sai ya ce shi bai mayar da ita ba. Akwai aure a koko babu?
Ba dai ya samu mu'amala na aure da ita ba?
Eh.
Ai shi kenan ya mai da ita.
Na'am.
Ai abin da ake magana shine lokacin da mutum ya saki matarsa, to kuma tana cikin idda, Allah cewa bu'ulatuhunna ahqqu bi raddihinna fi zalika in aradu islaha.
Na'am.
Shi yake da wato ainihin hurumin ya mai da ita a matsayinsa na mijinta. Yana buƙatar zamantakewa. Kan nan menene ake nufi ya mayar da ita? Ai ya mayar da ita wani bayani ne da ake magana akan cewar shine ya yi wani abu wanda ya kamata miji ya har ya kwana da ita, to kuma ya isa ya ce bai mayar da ita ba? Ha, shi kenan ya mayar da ita. Ai an samu mu'amala na auratayya, ya yarda, to bai kuma yake so ya faɗa? Ko ya ce ya mayar ko ya ce bai mayar ba, ta mayu. Amma ita kuma shari'a tana so wa ashidu zawai adalin minku, idan aka mayar da mace to ana so kuma a kafa shaidu na mayar da mace. Shi yasa ba a kafa shaidun saki, amma ana kafa shaidu na an mayar da mace. Wannan shine yadda shari'a ta yi. Da haka lokacin da ya mai da ita sai ya samu mutum guda biyu ce to na fa mai da wanci. Amma rashin yin wannan kuma bai nuna cewa bai mai da ita ba, tunda har an samu me wato mu'amala ta auratayya.
Mm.
Idan kuma yana nufin bai mai da ita ba kenan ya zana kashe shi za a yi a shari'a, sai a jefe shi kenan. Eh, yanzu har ya saje da ita kuma ya ce bai mai da ita ba, to kaga ai kaga kenan yayi zina cikin aure kenan.
Ya yi zina kenan.
To kuma kaga hukuncinsa shine kisa ne za a mata hanyar rajamu a shari'a.
Subhanallah. A shari'a.
Kuma na san shi ma ba zai yarda da wannan ba.
To malam, in ya faɗa da bakinsa kawai, ko da ba a samu mu'amala ta auratayya ba, mayarwan yayi? Ko in dai ya faɗa kawai da baki?
In mutum ya ce na mai da wance tamul, Amma bayan mayar da ita ne ake so ya kafa me shaida.
Ko da
Ai ba zai kafa shaida dama zai mayar ba ne. Bayan ya mai da ita ne sai ya kafa shaida. Ko da bayan kwana biyu uku ne sai ya fito sai ya kafa shaida. Ina fata an fahimta. Sai ya fito ya kafa shaida ce to wani dalla ka yi haƙuri, kwanakin baya na saki matata amma yanzu na mai da ita.
Na'am. Na'am.
Amma kafa shaidar nan ko rashin kafa shaidar nan ba shi ke tabbatar da an dawo da ita ko ba dawo da ita ba. Wannan na dawo da ke ɗin shine dawowarta.
Na'am, insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce malam, meye hukuncin wani ya ce mu wai sosa kunne da rana a Ramadan babu kyau.
In jiwa?
Eh, wai haka aka ce masa.
A kai wasa yake yi. Ka san wasu mutane dai kawai duk wasu maganganu sai su fito su faɗa.
Na'am.
Amma wa ya haramta mutum ya sosa kunne tsakani da Allah? Ba haramun ba ne mutum ya sosa kunne a Ramadana ko ya mutsike ido kamar da nake mutsikewa yanzu ko kuma ya cakuɗa hancinsa ya fitar da majina ko ya gyaggyara jikinsa.
Na'am. Mm. Mm.
Duk wannan ya halatta a shari'a, ba laifi ba ne.
Na'am. Allah sa mu dace. Ma mai tambaya na gaba ya ce idan mutum ya yi rantsuwa amma ya san abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne kuma ya rantse a kai, me hukuncinsa?
Ya aikata laifi, wannan shine muke kira laifi, amma shi ba a masa kafara. Ita kafara ta rantsuwa ana yi ne idan mutum ya ce wallahi sai na yi kaza ko wallahi ba zan yi kaza ba. To sai ya yi kazan ko sai ya ƙi yi, to sai a yi magana kafara.
Na'am.
Amma misali ya rantse akan ƙarya, wannan haramun. Idan mutum ya ce ya rantse kuma ƙarya yake yi, to kuma wani haramun ne ya aikata. Idan kuma mutum ya aikata haramun, to kuma kaga a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala Allah zai masa hukunci. To wannan shi ne da ka rantsuwa akan ƙarya haramun.
Masha Allah. Mai tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce mace ta gama period ba ta yi wanka ba, za ta iya ɗaukan azumi daga baya sai ta yi wanka?
Za ta iya ɗaukar azumi.
Na'am.
Idan dai har ta gama hailarta, ta yi wanka ba ta yi wanka ba, za ta ɗauki azumi.
Mm. Na'am.
Sai dai ba za ta yi sallah ba sai ta yi wanka, amma za ta yi azumi ko ba ta yi wanka ba. Kan nan mijinta ba zai sadu da ita ba sai ta yi wanka.
Na'am.
Allah ce fa idza tadahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Har sai sun yi tsarki sai mijinsu ya zo musu ta inda Allah ya umarce su.
Na'am.
To da haka a matsayinta na mai haila, idan ta yi tsarki ta kuma yi wanka, to mijinta zai sadu da ita.
Mm.
Amma idan ta yi tsarki ba ta yi wanka ba, miji ba zai sadu da ita ba, amma za ta iya azumi. Azumin ta yayi kuma babu abin da ya samu azumin ta.
Na'am. Allah ya saka alkhairi.
Amin amin.
Wannan ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mana da alkhairi. Ce muna yawan faɗa da mijina, ka bani shawara da kuma addu'o'in da mutum zai iya yi domin hakan ya daina faruwa ko kuma ya rage.
Ina ganin kin fi ni fahimtar mijin nawa, mijin naki. Ina fata an fahimta. Kin fi kowa sanin shi mijin yanda yake da kuma irin ɗabi'unsa da kuma wani irin mutum ne da kuma abin da yake jawo faɗa.
Mm.
Domin abin da ya kamata a ce kin fito da shi shine me yake kawo rikici tsakaninki da mijinki. Dole akwai abubuwan da ya kamata a yi da ba a yi ba, ko abin da bai kamata a yi ba kuma sai aka aikata su.
Na'am.
Wala Allah akwai abubuwan da kike yi ba daidai ba, kuma akwai abin da shi ma ke yi ba daidai ba. To wayannan abubuwan sai suke ake samu attashajur tsakani har ya kasance ana ɗan samun musayan yawu ko kuma abin da ya kama da haka. To amma yanzu a nan gurin ba zan iya cewa ga wata addu'a da zan baki ba, sai dai kawai kin fi kowa sanin me yake haɗa a kirkici da mijinki. Ina kallo ba laifi ba ne, maybe ko za ta ƙara iya rubutowa ta yi tambaya ta faɗi ainihin ga fa abubuwan da ke haɗa rikici, to shine za mu iya warwarewa.
Na'am.
Amma yanzu ai shi ba mijin ba mu san shi ba, ke ma kuma ba mu san ki ba.
Mm.
To kuma me yake haɗa ku rikicin ba mu sani ba, amma kun fi kowa sani. To ko da mun yi addu'a kuma wannan abin ba a daina yin sa ba, to kuma ba za a daina rikici ba. Wasu mazajen haka Allah ya yi su, wasu matan kuma haka Allah ya yi su. Wasu ke kin san me yake so, shi ma ya san me matarsa take so. To kuma sai a ki daina abubuwan da aka san wato ainihin dukkanin juna ba su ƙaunarsa.
Na'am.
Ko kuma a dinga aikata abin da kowa ya riga ya san wannan abin aka aikata akwai fitina a ciki. To dole a rinka samun attashajur.
Mm.
To wannan sai an san su, amma ku za su iya daina, sun san yadda za su daina.
Masha Allah, Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan mai tambaya ce malam, menene hukuncin yin sallah da kaya a naɗe? Misali naɗe hannun rigansa ko haɗa ƙafan hannun ƙafa.
Babu laifi in dai ba wai yayi wata ɗabi'a ta wasu mutane munana ba.
Mm.
An ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum.
Na'am.
Idan wannan naɗa kayan wata alama ce ta wata al'umma wacce ita kuma shari'a ba ta yarda da su ba, to kuma sai mutum yake yi don ya kwaikwayo da su, to kaga sai mu ce bai kamata mutum ya yi irin wannan naɗa kayan ya zo ya sallah ba, domin ya yi kama da wa'yancan mutanen. Amma wala Allah shi mutumin yanayin hannunsa ne, wani kuma lokacin ba maki ya alwala ne sai ya naɗe Ya naɗe abin nan hannun rigar tashi domin kada ruwa ya samu. To kuma saboda sauri ko gaggawa sai ya shigo sallah, ko kuma a'a ya ma manta gaba ɗaya. Ya shigo ya sallah, ya ci gaba da yin abubuwan da ya kamata ya yi ba tare da me ya manta cewa bai ɗan ba. Wani kuma ya zo ya shiga cikin caɓali sai ya ce bari ya naɗe kafafunsa na wandansa. To kuma sai ya manta ko kuma yanayin inda yake. Kaga kenan ba za ka zo ka ce da mutum dan me sa yayi wannan abin ba, ta yiwu akwai wani dalili mai ƙarfi. Amma idan ya kasance akwai wata jama'a wanda ita kuma ɗabi'a ta ce yin wannan, to kuma a kwaikwaye shi ɗin kuma ya zama cewa wannan jama'ar ba shari'a ba ta yarda da su ba. Sai aka kwaikwaye, sai mu ce to kada mutum ya aikata.
Yanzu kamar talking da ake yi wanda aka san ɗabi'a ce ta Yahudawa ko a ce mutane.
Eh, ai tokin ɗin wani lokacin ta fi a saki rigar. Wani lokacin aka yi tokin sai ka tara an ba wa tsiraici kariya. Idan kuma aka saki rigar za ka samu wani in ya sujada sai rigar ta yayo ta yo baya, sai ka tadda wato ainihin al'aurar ta fito fili. To kaga irin wannan in rigar gajeriya ce sai mu ce yayi me yayi tokin ɗin.
Ya talking.
Kuma ita tokin ɗin ai ba wai haramun ba ne. Akwai al'ummai ƙabilu musulmai waɗanda yake su kuma al'adarsu ce wanda suna yi saboda yanayin sanyi da suka tsinci kansu. Shi yanayi na shiga shari'a ba ta cewa wannan shiga dole ce za ka wannan kuma shiga ba za ka yi ba. Idan al'umma ya zama al'adarsu ce yin haka, to ai ba za a ce a sun aikata laifi ba. Da haka zai iya tokin, kuma ya danganta ga irin aikinsa. Ba maki aikin ɗamara yake yi, ko kuma aikin da yake yana buƙatar wa'annan abubuwa, ko kuma yanayin da ya tsinci kansa. Ya shigo masallaci ya sa riga kuma wacce take in bai tokin ba tsiraicinsa zai mi bayyana yana sallah, kaga sai a umarce shi ba da yayi tokin ɗin. Da haka wannan ya danganta, wallahu a'lam.
Masha Allah, Allah saka malam da alkhairi. Mai tambaya na gaba da yake cewa misali mutum ne ya zo masallaci yana jira liman, kafin ya zo sai ya fara gyangyaɗi. Har sai da liman ya zo sai da wani ya taɓa shi ya tashi. Shin wannan mutumin in yayi sallah da wannan alwalan sallar shi ta yi?
Malamai sun ce sallar ta yi, dan manzon Allah sama ya zo masallaci an yi za a yi sallar isha ya fita, yana zuwa sai ya tadda mutane masallaci duk ana gyangyaɗi, kawunan suna ta lankwashewa, kuma ya tashi aka yi sallah ba sake alwala ba. Da haka irin wannan baccin da mutum ya yi shi a zaune a cikin masallaci yana ɗan gyangyaɗawa, wasu na kallon ba sai an sake yin alwala ba. Da haka babu laifi, alwalar ta yi kuma sallar ta yi.
Ba zai sake ba kenan.
Ba zai sake ba.
To in dai ya kwanta ne fa?
To wasu malamai suna kallo duk baccin da ya zama an kwanta, to kuma kaga baccin ne bacci aka yi sosai, wannan ba baccin gyangyaɗi ba ne, domin abin da aka faɗa gyangyaɗawa aka ce, shi kuma baccin gyangyaɗawa ai babbaci ne mara nauyi. Da ma aka ce an kwanta, to kaga an samu saki na ɗauri na dubara.
Na'am.
To aka sami irin wannan kuma ana buƙatar a je a sake alwala sai a dawo a yi sallah.
Na'am. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Mai tambaya na gaba take cewa malam, menene hukuncin mace ta yi sallah ƙafafuwanta a buɗe?
Gaskiya bai abin da bai dace ba. Mafiya akasarin malamai sun tafi akan cewa ita mace dole sai ta rufe mai diddigenta, kuma diddigen mace shi ma al'aura ne. Shi yasa mace tana buƙata ta rufe diddigenta kamar inda ya zo a hadisi na Ummu Salama da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma idan ta yi sallah kuma sai kasance kafafunta kuma a buɗe, to kaga ai bata ma rufe mai tsiraicinta ba. To duk da cewar in a cikin sallah ne tsiraici ya bayyana bayan da an rufe shi baya rusa sallah. Kenan ana iya ana cikin sallah kuma sai tsiraici ya bayyana sai a dawo a rufe shi. Wannan sallah ana ci gaba da ita ne. Amma idan ya kasance kuma tun farko ba a ma rufe tsiraicin ba, to gaskiya ana ganin wannan sallah za a sake ta, da an ce khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ana buƙatar a sanya tufafin da zai rufe tsiraici kafin a fara yin sallah.
Na'am.
Da haka abin da ake ba da shawara a dai rufe wa'annan guraren a yi sallah.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Mai tambaya na gaba yake cewa wani ne ya bashi kaman haya kaman mota ko mashin ko wani abu, shi ma sai ɗauka wannan abin ya ba ma wani haya. To menene hukuncin wannan abin da ya yi?
To an ce fa kullu wa kullu mashghulin fala yushaggil. Idan aka samu abin da ya shagalta da wani abu, ba za kuma ka shagalta da abu cikin shagala ba. Da haka kai ka karɓa haya, kai kuma sai ka ɗauka ka ba wani shi ma mai haya. To a wannan an riga an saki shari'a. Shi yasa duk abin da yake dama an riga an shagaltar da shi ga wani abu kuma ba a zuwa a ƙara shigar da wata shagala a kai. Da haka wannan bai dace ba. Tunda ya riga ya ba karɓa haya, to shi ba zai ɗauka ya ba wani haya ba. Ba a yi. Wallahu a'lam.
Wannan kuma duk dai cikin tambayar ne yake cewa Wani an bashi mashin ne ko keke napep, wanda ya bashi aikin kuma ya gaya masa cewa bai yadda masa ba cewa kada ya ba mu wani ko aro ko ya ba mu wani ya tuƙa ko wani ya ba mu wani wani aiki da wannan abun, sai ya ɗauka wannan abun kuma ya ba mu wani. Shin menene hukuncin wannan abun da ya kuma tunda yana cikin ƙa'idan da suka yarjejeniya da suka yi kafin a bashi wannan?
Eh to, Ya saba yarjejeniyar da suka yi kuma zai karɓi duk hukuncin da ya kamata a ɗauka a gurin.
Na'am.
Domin ya ce bai yarda ya ba wani ba, kuma na tabbatar da dalilin wannan abin. Domin ya san cewa in ya ba wani za a iya samun salwantar abu. Mafiya akasari wanda aka ba shi aran abu to shi yake ɓata shi.
To a nan ma dai ya ce dai an sace mashin ɗin.
A to dama to kaga zai biya shi kenan. Eh, zai biya shi, sai ya biya kuɗin mashin ɗin da aka sace. Domin akwai abin da muke kira sakaci, akwai tafriɗi a ciki. In aka samu tafriɗi kuma dole ɗan adam zai biya. Tunda an saci mashin ɗin sai ya biya. Amma wala Allah da ba wani bai aro ba, to kaga akwai yafiya a kai. To amma kuma wani ya ba aro.
Yanzu ko ba za a yi rabi 50-50 ba?
A'a, ba za a yi ba, zai biya kuɗin mashin ɗin. Ai zai biya ne ai. An riga an yi ƙa'ida da shi, kar ka ɗauki abu ka ba wani aro.
Eh.
To kuma duk mutumin da ya san harka ta abar hawa, duk yawanci in ka ga an yi hatsari mafiya akasari wanda aka ba aron kaya ne. In ka ba mutum aron mota, inda za a kana kallo yana wucewa da motar ka sai kai mamaki. Sai ka ce zai mota ta ce haka. Za ka ga ya wuce a guje yana hon yana take-take yana zagin mutane ma.
Mm.
Saboda shi yana ganin abin nan. Mafiya akasari.
Na'am.
To idan aka samu irin wannan kuma shi mai kayan ai ya san da wannan.
Mm.
Shi yasa ya ce a'a kai ka karɓa. Kar kuma ka ba da aransa, sai ya bayar. Kuma sai aka samu matsala sai ya biya.
Masha Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wannan mai tambaya yake cewa mutum ne yake tsaye, sai yana tsaye kawai sai wani ya zo ya kana tsaye kawai sai wani ya zo ya jingina jikin shi ko taɓa shi da ya yi kawai sai wannan ya faɗi ya mutu. Menene hukuncin wannan mutuwan? Shin zai yi azumi ne ko zai azumi ne ko kuma?
To a ƙa'ida ta wasu nan? A ƙa'ida wasu malamai ita alƙatalu ko da alƙatalu katsai ne aka samu mujradul mubashara to za a ce kai ka kisa.
Mm.
In dai kai ne ka taɓa shi ya mutu to ka kashe shi, amma dai an san ba kisan gangan ba ne. To wannan a ƙa'ida za ka biya diya bayan an je gurin alƙalai ka biya diya, kan nan kuma bayan an biya diya kuma sai kai kafara.
Ko da kana tsaye ne kawai ya zo ya kwanta a jikinka ya mutu?
Yi mana shi mutum ya zo kwanta a jikinka ya mutu?
Eh, eh.
A to kuma shi ya kashe kansa ai.
To.
Abin da ake magana kai ne ka jingina da shi ya mutu.
Na'am.
Idan ka jingina amma yana kana kwance kawai sai kwanta a jiki, ba maki mataccen ne ma ya dira kanka. Ba maki mutuwa ya zo yi ya zo faɗo ya jingina sai ya mutu a kanka.
Mm, mm.
Wannan ai ba laifinka ba ne. Amma yana tsaye sai ka jingina da shi sai ya faɗi ya mutu.
Ko da ba buge shi kai ba.
A buge shin kai tunda dai kai ka jingina a jikinsa kuma sai ya faɗi ya mutu. To kaga a shari'a to kai ne zaka abin da za a ce ka kashe shi.
Na'am.
Amma dai kisa ne na kuskure tunda an samu mubashara kai ka taɓa shi ya mutu.
Mm. To malam, wannan duk dai cikin tambayar ne ya ce ya faka motarsa ne a bakin titi. Ya faka mota yana cikin mota sai kawai wani ya zo jikin motan sai ya kwanta a jikin motar shi kenan kawai sai ya mutu. Shin menene hukuncin?
Ban gane ba.
Mota ne ya faka a bakin titi yana cikin motan. Kawai wani sai ya zo ya ko da ya zo da gudu ne bige ya buga jikin shi da motan ko ya zo ne ya zo ya sami motan shi dai ya ce a faka motan ne dai ba wai tafiya yake yi ba. Sai wannan mutumin ya zo ko ya buge motar ne ya faɗi ya mutu ko kuma ya jingina ne dai.
Shi ya kashe kansa.
To shin zai
A'a, shi ya kashe kansa ai. Yana tsaye ne sai ya zo ya dake shi.
Ya dake motar.
To shi kenan ba laifinsa ba ne.
Mm.
Yana tsaye sai ya zo ya daki motarsa bayan ya yi fakin.
Mm.
Idan ya yi fakin a kan daidai kenan. Don ba maki yanzu ya yi fakin inda bai kamata me a yi fakin ba.
Ya fakin ba.
Ko kuma ya yi fakin bai sa alama ta me ya yi fakin ba.
Mm.
Ya tsaya a kan hanya kan nan bai sa triangle ba, abubuwa dai da zai nuna wani mutum cewar wannan motar me a fake take. Duk bai sa su ba. Ko kuma a'a ya fakin inda ba a fakin. Idan nan gurin ne sai aka samu wannan hatsarin har wani ya mutu to sai ya yi biya diyar wannan mutumin kuma sai ya yi kafara shi ya kashe shi. Amma idan ya yi fakin a gurin da aka aje don a yi fakin kuma ya ɗauko alamar da ake sawa na fakin idan baya gurin ko mota ta samu matsala a kan titi sai ya ɗauko kamar triangle wanda a doka ita za ka aje, sai duk wanda yake tahowa da mota yanzu ya san cewa wancan mota tana da matsala kuma a tsaye take.
Mm. Mm.
Sai ya yi haka, duk da haka wani ya taho ya shige ta, To wancan ne ya kashe kansa. Ba kisa na kai fa na kashe kansa da kansa ba, amma dai ya dai mutu, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta.
Mm, mm. Na'am.
Eh, amma wancan babu abin da zai yi.
Na'am.
Amma idan kuma wancan ɓangare ne da ambata, to gaskiya sai yayi kafara kuma sai an biya diya ga shi iyalan mamacin.
To Allah ya sa mu dace. A wannan kuma yana magana cewa mamaci ne zai mutu ya bar a cikin wasicinsa a ba mu wane guri kaza, ko a ba mu wane gida, ko a ba mu wane wani dukiya daga cikin dukiyarsa. Ya ce bayan ya mutu kuma sai wannan da aka yi wasicin a bashi sai aka ƙi bashi aka danne. Menene wannan hukuncin?
To ya danganta ga abubuwan da yake sa aka danne ɗin. Misali, mutum ne aka ce ya yi wasici ya ce a ba wane kaza. To kuma ashe daga baya sai aka fahimci ashe fa wane ƙasun gurmin ɓarawo ne, shi yake cutar da mutanen unguwa. Sai aka samu wane fa ashe shi yake sai da yaran mutane. Sai aka samu yaro wane shi yake kaza. To kaga na fa makafi min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alayhi.
Mm.
Anan masu rabon gado za su iya hana shi wannan dukiyar.
Na'am.
Amma za a iya karkatar da dukiyar sai a ɗauka a bami wani wanda ake tunanin zai zama maslaha ga wannan dukiyar tashi.
Mm, na'am.
Sai a ce ba za a ba wancan ba.
Mm.
Don sai a duba a ce ai da wane ya san wannan shine ɗabi'ar wane ba zai ba shi wannan kuɗin ba. To ana iya yi.
Mm.
Da haka ba mujarradin kawai abin da ba. Amma idan haka kawai ne kawai saboda an tsane shi ko kuma ba a so ya ci kuɗin aka hana, to an aikata haramun, kuma Allah Ubangiji zai bi masa kadi, kuma yana da damar ya tafi kotu ya tambayi alkali lalle lalle yana da bin wata dukiya a gurin kaza a biya shi, kuma insha Allah za a bi masa kadi in akwai dalilai na shari'a da yake da shi da za su tabbatar da cewa shi ya mallaki kaza.
Bi ma'ana za a iya bi masa kadi kenan an so masa dukiya daga gurin magada.
Sosai.
Na'am.
Ba daga gurin magada ba, yana daga cikin shi dukiyarsa ce ai. Idan aka yi wasicin dukiya zuwa gare ka taka ce, sai ma an fitar ka ba fara raban gado. Da ka dukiyarsa ce, ba dukiyar magada ba ce, tashi ce.
Na'am. Mm.
Amma idan akwai maslahar da ta sa ake kallon cewa ba za a bashi wannan dukiya ba, to wannan abin zaman kansa daban.
Dukiya. Mm. Na'am. Amma in dai ba wani maslaha wannan.
Wannan maslaha ce aka duba. Ba wani maslaha, an hana shi ne, ga kuma dalilai da suka nuna cewa a bashi kaza.
Mm.
To kaga sai a ce a'a.
Na'am. Masha Allah, mai tambaya na gaba ya ce malam, me hukuncin aje Alkur'ani a ƙasa?
Babu laifi idan gurin na da tsarki.
Mm.
Ina fata an fahimta, in gurin na da tsarki a aje Ƙur'ani a ƙasa babu laifi. In yana da tsarki, kamar cikin masallaci yana da tsarki aka aje, babu laifi.
Kamar cikin masallaci yayi.
Duk wani ba laifi ba ne. Sai dai idan inda aka aje shi akwai mai ƙazanta. To amma inda zaka zo na ka tsaya kai sallah, ai ka tabbatar babu ƙazanta a gurin.
Haka ne.
Da haka dan an aje Ƙur'ani a ƙasa gurin babu laifi kuma ta yi.
Masha Allah. To wanda suke ganin cewa aka aje kaman Alkur'ani a ƙasa an wulaƙanta Alkur'ani, menene?
A'a, ya danganta ga su, maybe idan su a yaran su aje abu a ƙasa wulaƙanci, to kaga ba za a aje Ƙur'ani a ƙasa ba.
Mm.
Amma mu yanzu a nan ƙasar dan ka aje abu akan masallaci mu ba mu ɗauke shi wani wulaƙanci ba. Hasalan duk abin da yake masallaci ma mutunta shi muke yi.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Mm.
Kuma abin da muka taso, ai mun taso mun samu Ƙur'ani da ake rubuta duk a ƙasa ake aje shi. A ƙasa ake aje shi kuma a ƙasa ma ake rubuta shi. Ana zaune a ƙasa ake rubuta Alƙur'ani kuma bai zama laifi ba mu ga wurin mu. Da haka mu auren ba cin mutuncin Ƙur'ani ba ne. Amma idan mutum ya zama yana zaune wata ƙasa wanda su kuma duk abin da aka ajiye a ƙasa an ci masa me mutunci ne, to sai mu ce a irin wannan ƙasa kada aje Ƙur'ani me a ƙasa kamar an wulaƙanta shi ne.
Mm. Mm. A ƙasa.
Wallahu a'lam.
Allah ya sa mu dace. A wannan mai tambaya na gaba yake take cewa malam, ƙarfe 6:30 yayi sai azumi sai jini ya zo mata. Ta ce shin wannan azumin menene?
Shikenan sai ta rama shi.
Eh, amma ta samu ladan wannan azumin ta ce?
Za ta rama. A'a, ba ta samu ladan azumi ba, ta samu ladan yi wa Allah biyayya.
Na'am.
Domin biyayya ta yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ta ɗauki azumin. Biyayya ta yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da jini ya zo mata ta yadda azumin ya me ya karye, duk biyayya ta Allah.
Ya karye.
Da haka za ta samu ladan yi wa Allah biyayya.
Lada biyu kenan.
Kuma ba ta yi imsaki, ba ta ci abinci lokacin da ya kamata a ce ba ta ci ɗin ba. Da haka ba ta ci abinci ba, ta bi umarni, ta fara azumi sai ya karye.
Mm.
Amma ba za a ce tana da ladan azumi ba, domin azumi an ce fa'iddatu min ayyamin mai uka, ita za ta rama.
Uka.
In ta rama kuma kwanakin da ta rama shine azuminta. Ta haka wannan azumin ya tafi, ba ta da ladan azumi, amma tana da wani lada mai ɗimbi wurin Allah, Allah kaɗai ne ya san me zai bata.
Yanzu dai kamar na fahimci malam, tana da lada har guda biyu kenan.
Sosai.
Ga na niyya, gashi kuma ya karye ta yadda ya karye.
Ya wuce guda biyu, ya wuce guda biyu. Gashi ta ɗauki niyya, ga ladan karyewa azumin ma, ga ladan jinin ma da ya fito da aka samu, ga ladan azumin da ta ɗauko wanda bai bata kai ƙarshe ba, ga ladan yunwa, ga ladan damuwa da ta samu cewa azumin ta ya me ya karye ba akan zaɓinta ba, ga ciwo da take ji.
Eh. Allahu Akbar. Ta karye.
Wannan ai abin na da yawa. In ka ce guda biyu, a'a, ai ba a karanto su da yawa ba, suna da yawa.
Insha Allah.
Eh.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin, amin.
Insha Allah, saboda lokaci a nan za mu dakata, duk da tambayoyin suna da yawa. Duk wanda ba mu samu mu ansa tambayoyin shi ba, insha Allah a shirinmu na gaba za mu samu mu ansa tambayoyi. Kuma muna ƙara tunatar ma masu kallon mu da masu sauraron mu cewa da Allah a ringa turo da saƙo, saboda wani lokaci ana kira, ana shigan wani, muna wani program sai mu ga kuma kira yana ta shigowa, wanda yana sa yana katse mana abubuwa da yawa. Saboda haka da Allah a ringa turo da saƙo, ba kira ya kamata a yi ba. A nan za mu dakata. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah kuma ya kai malam gida lafiya.
Amin, amin.
Wanda suke sauraro suke kallon mu, muna muku fatan alkhairi ga baki ɗaya. Allah ya karɓa mana ibadunmu a wannan wata.
Amin.
A nan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sha lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.